المصير.
وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا.
واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا.
فانصرنا على القوم الكافرين.
فانصرنا على القوم الكافرين.
Wannan shine ina ga ya zo da mu ƙarshen wannan karatu. Sai mu tsaya nan. Sarkin malaman Dungal. Assalamu alaikum.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wannan shine Alaramma Imam Umar Sulaiman Bala, wanda Safiya Abdulkadir Adam ta yi karatun Alkur'ani a wajensa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan kuma malam shine wanda ya gabatar da darasi yanzu. Allah ya saka da alkhairi. Na ɗauka malam akwai wasu kalmomi, amma za mu nema daga baya wataƙila insha Allahul Karim. Abu na gaba insha Allahul Karim shine za mu saurari karatun Alkur'ani. Kafin nan za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma. A'a, takaitaccen nasiha insha Allahu daga Alaramma Abbas Adamu, Vice Principal na Bin Mas'ud College da ke Sale Manga cikin garin Bauchi. Kuma muna bukatan Alaramma Malam Abbas, a san mutum akan aikinsa, ka takaita. Yawwa.
Allah shi baka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala da ya yassare mana haɗuwa a wannan yammaci domin munasabar taya 'yan uwa murna na haddace Alƙur'ani mai girma da suka yi, da ma walimar aure da insha Allah ta'ala za a gabatar gobe na ɗaya daga cikin waɗannan 'yan uwa.
Muna fata Ubangiji Ta'ala Allah shi ƙara musu albarka. Wannan aure da za a yi, Allah ya sanya albarka ciki. Abu na biyu, ina taya malaminmu, ba malaminmu zan ce ba, malamin malamanmu, Malam Abdulkadir Adamu Shehu, murna da samun wannan alkhairi mai yawan gaske.
Allahu Akbar.
Kuma muna fata Ubangiji Ta'ala shi tabbatar masa da iyayen waɗannan yara mata duka a dukkan wani abu da ake fata za a samu sanadiyar haddan Alkur'ani a lahira wanda iyaye suke samu. Kamar yadda muke fata cewa duk wani alkhairi da ake samu sanadiyar haddan Alkur'ani, Allah Maɗaukin Sarki ya tabbatar ma waɗannan bayin Allah da muke zama domin taya su murna. A har kullum nakan yi nazari na lura na ga cewa dukkan malaman da suka yi hidima wa al'ummarsu tsakaninsu da Allah, Allah Maɗaukakin Sarki yakan saka musu ta hanyoyi da yawa. Wannan ni'ima da Allah ya yi wa malam, alal haƙiƙa, a irin tsayuwa da suka yi akan 'ya'yan mutane masu yawa cikin wannan al'umma tamu, Ubangiji Ta'ala ba zai bar wannan abu ya tafi haka kawai ba. Allah Maɗaukin Sarki na da hanyoyin sakayya da yawa. Wannan wani ɓangare ne ciki. Muna fata Allah Maɗaukin Sarki shi ƙara karɓa mana kyawun ayyukanmu. Bayan taya waɗannan ɗalibai da iyaye murna, malaman da suka karantar da waɗannan yara, ina addu'a Allah Maɗaukin Sarki shi karɓa musu, Allah Maɗaukin Sarki shi sanya cikin mizanin ayyukansu. Bayan haka, su waɗannan ɗalibai, abin da zan so na yi shine na yi kira gare su. Alal haƙiƙa, hanyar da aka ɗora su da kuma tsawon lokacin da suka yi bayan sun gama haddan nan, tunda ina ga ba wanda bana ne gama hadda, kuma wasunsu suna kan hanyar karantarwa ƙwarai da gaske. Muna ganin cewa karatun yana ƙara samun inganci, insha Allah ta'ala. Ina kira gare su da su dage wurin ganin cewa wannan ni'ima ba ta tafi haka kawai ba, kar su bar wannan ni'ima ta gushe. Alal haƙiƙa, duk wani abu da ake fata a samu a lahira sakamakon wannan Alkur'ani mai girma ga wanda ya haddace zai tabbata ne matuƙar mutum ya yi gwagwarmayar riƙe wannan karatu har Allah ya mai cikawa tare da wannan karatu. Zai zama daga cikin hasara mai girma mutum ya zamto ya haddace littafin Allah, a wayi gari kuma ya watsar da shi tun a nan duniya. Muna fata za su dage wurin ganin cewa ba su yi ƙasa a gwiwa ba wurin maimaita waɗannan karatu har ya zamto Allah ya tabbatar musu da mutuwa tare da wannan. Sannan kuma babban abin da zan so na yi kira gare su bayan wannan shine ƙoƙarin aiki da abin da suka karanta. Mun sani cewa ɗalibai na addini su ne suka fi kamata su zamto an kwaikwaye su saboda kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye irin nasu, musamman ma ɗaliban Alkur'ani mai girma. So da dama za ka samu akan yi kuka da wasu daga cikin ɗalibai cewa suna da wasu munanan ɗabi'u, musamman waɗanda Allah ya musu ni'ima na Alkur'ani. Akan ce wasu Allah yakan jarrabe su da jiji da kansu, su dinga ɗaukan cewa kamar sun fi kowa. Bana ko kaɗan bana tsammanin cewa wani cikin waɗannan zai zamto na ciki, amma kamar yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta faɗi cewa ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne Alƙur'ani mai girma, ina kira ga waɗannan ɗalibai da su zamto sun siffantu da karantarwar Alƙur'ani mai girma a cikin dukkanin rayuwarsu. Sannan kuma sauran iyaye waɗanda suke tare da mu a nan, wato wannan ya isa ya zamto abin murna ƙwarai ga dukkan wani mahaifi a ce an samu 'ya'yan shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, sun haddace Alkur'ani mai girma. Lallai yana da kyau ya zamto mun ɗauki izina mu sauran iyaye wurin ganin cewa mun dage wurin ci gaba da dogewa kan tura 'ya'yanmu makaranta, yi musu ɗawainiya, musamman ma wurin ganin cewa sun samu irin wannan ni'ima ta haddan Alkur'ani mai girma. Kar mu ga wahalar dukkan wani abin da za mu yi domin Allah ya ba wa 'ya'yanmu irin wannan ni'ima, saboda a imanin mu babu wani abu da ɗan adam zai samu a doron duniya da ya wuce Ubangiji Ta'ala ya yassare mishi wannan littafi.
Duk da dai cewa son duniya ya mana yawa ƙwarai da gaske a yau, kusan idonmu ya rufe, al'amuran addini ba mu ganin su, damuwar mu duniya kawai. To amma dai magana ta gaskiya, ba a matsayinmu na musulmi ba mu da wani abun da ya fi wannan littafi na Alkur'ani, kuma ya zama dole mu yi wa kanmu faɗa, mu riƙe wannan littafi da mu da iyalanmu, mu ɗora 'ya'yanmu a kai hanya na karantan wannan karatu wannan Alkur'ani, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa mu ladabtar da 'ya'yayenmu bisa wasu ta'adu guda uku, ciki har da karatun wannan littafi mai tsarki. Don haka mu dage wurin ganin cewa 'ya'yanmu ba a bar su a baya ba. Haka sauran yara da muke tare da su, ƙalubale ne gare mu, mu ga cewa a waɗannan bayin Allah tun wasu shekaru a baya sun haddace Alkur'ani mai girma. Ya zama dole mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu ma mu ga cewa mun samu rabonmu, duk da cewa haddace Alkur'ani ni'ima ce Allah yake ma wanda ya so, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗi cikin Alkur'ani mai girma cewa shi yake gadar da wanda wannan littafi ga wanda ya zaɓa daga cikin bayin shi. To muna fata ko da dai ba haddacewa duka muka yi ba, kowa ya dage ya samu rabon shi cikin karatun Alkur'ani mai girma da kuma haddan shi. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya sanya ma wannan taro albarka, waɗannan ɗalibai Allah ya ƙara musu albarka, Allah shi ƙara mana albarka duka. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaramma Abbas Adamu, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ka yi iya ƙoƙari wajen takaitawa, ina saura minti 2 in tashi in tsare ka, sai kuma ka tsaya yayi daidai. Mai wa'azi na gaba, Malama Juwairiya Usman Sulaiman. Ima a san mutum akan aikinsa, minti 10 kacal aka baki. Ke ma ki iya ƙoƙari ki tsaya a daidai minti 10 in Allah ya yarda. Bai kasa ba, ai saƙon za ta isa ne direct.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان.